ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan karatu na wannan littafi, ماذا قدمت لدين الله, karo na biyu, littafin Fadilatu Sheikh Abu Ahmad Muhammad bin Hassan, wadda yau 15 ga watan 1, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 8 miladiya 2021. Wannan shine zama na biyu a cikin wannan karatu da wato sunan littafin yake jefa tambaya ga mai karatu da kuma mai sauraro: mai ka gabatar wa addinin Allah? Kamar da bayani ya gabata, wannan tambaya ne da yake koma zuwa ga kowane musulmi. Jiya mun karanta bayanin malam yadda ya magana akan wasu ayoyi wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yabon al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani. Sannan ya yi bayanin halin musulmi a waƙi yanzu a ƙasa, yaya halinmu yake? Mun cancanci wannan yabon ko ko yaya? Ya kawo ayoyi guda uku, wadda aya na farko, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, cikin Suratu Ali Imran, wadda aya ta biyu da ya kawo Suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Aya na uku da ya kawo shine ayan cikin Suratul Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Duka malam ya kawo innan ayoyi ne yana bayani akan umma da aka ambata a cikin wa'innan ayoyi, suna magana ne akan ainihin wato al'umma, kuma musamman al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aya na farko wannan kai tsaye haka ne, haka nan aya na biyu. Amma a aya na uku a iya cewa abin da galibin maluman tafsiri suka rinjayar dangane da bayani akan abin da ya shafi al'umma, ainihin wato wannan inna hadhihi ummatukum, galibin maluman tafsiri ba yana magana ba ne, sun yi bayani cewa ba yana magana ba ne akan al'umma ta jama'a, domin kalmar umma a wurin isti'mal, yadda Qur'ani ya zo da kalmar umma a cikin Alƙur'ani, yana da salonsa na daban. Ba duk yadda aka samu kalmar umma yakan koma zuwa ga ainihin jama'a ba. Kamar aya ta farko, kuntum khayra ummatin, kun kasance fiyayyen al'umma. Wannan al'umma ake nufi jama'a na mutane. Hakanan aya na biyu ma, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, zaɓaɓɓun al'umma, shi ma wannan jama'a ne. Amma a cikin Alƙur'ani kalman al'umma yana da ma'anoni guda huɗu zuwa biyar. Kamar wa'annan biyun farko, na'am, ana nufin al'umma, amma a na biyu ana nufin ainihin wato addini ko shari'a ko kuma hanyar bi ko milla. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Lallai wannan ummatukum, ya'ni shari'atukum, shari'anku shari'a ce guda ɗaya, addinin ku addini ne guda ɗaya, ɗariƙanku na musulunci ɗariƙa ce guda. Wa ana rabbukum, ni ko Ubangijinku, ni ko Ubangijinku ne, fa'budun, a wani aya fattaqun. Na'am, da haka wannan ana nufin Ainihin wato shari'a. Wannan shine rajihin abin da maluman tafsiri suke ambatawa. Hakanan lafazin umma yana zuwa da ma'ana, wani ma'ana na daban. Ma'ana na uku, ana nufin al-muqtada bihi, wadda ake koyi da shi. Inna Ibrahima kana ummatan, ay kana rajulan muqtada bihi, ya kasance wani mutum ne wanda yake abun koyi. Da haka umma a nan muqtada, wadda ake koyi da shi. Na'am. Hakanan umma yakan zo a Alƙur'ani ana nufin me? Burhatun min zaman, wani lokaci daga cikin ainihin wato lokuta, kamar yadda ainihin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana dangane da abokan zaman Annabi Yusuf a cikin kurkuku, bayan wasu daga ciki sun fito, sa'annan ya zauna na wani lokaci, sarki ya zo ya ba da labarin cewa ya yi mafarki. Mafarki da sarki ya yi, yake cewa ya ga wasu shanu guda bakwai ƙosassu da wasu shanun daban guda bakwai ramammu. Amma wa'innan ramammu, na'am, wa'innan ramammu da ikon Allah suna cin wa'innan ƙosassu. Sa'annan ya ga wasu irin abin nan shuka ko zangarniya guda bakwai koraye da wasu kuma wa'inda suke abin nan busassu. Don haka sai ya ce a bashi labarin ma'anan wannan mafarki da ya yi. Su fadawa makusanta sarki suka ce adghafu ahlam, wannan kawai yasassu ne, kawai yasassun mafarki ne, ba wasu masu ma'ana ba ne. Amma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wa qala alladhi naja minhuma ko waddakara ba'da umma. Amma wanda ya fita daga cikin wa'innan abokan Annabi Yusuf daga kurkukun nan, ya zo waddakara ba'da umma, ya zauna na wani lokaci. Da haka umma a nan ana nufin wani lokaci. Da haka ma'anan kalmar umma a Alƙur'ani yana da ma'anoni ainihin wato daban. Da haka rajihin magana, wannan aya da malam ya kawo, umma a nan inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ai wannan shari'an naku na musulunci shari'a ce wacce take guda ɗaya. Da haka wannan shine rajihin magana, wallahu ta'ala a'lam. Jiya mun tsaya a daidai gaba da malam yake cewa ainihin wato wannan al'umma asbahatil ummatu al'ana tatasawwalu ala mawa'id al-fikr al-insani wal ilmi. Halin al'ummar mu a yau, al'ummar musulmi, sai ya zamo kawai kai kawonsu yana gudana ne akan tunani na ainihin ɗan adam da kuma abin da ya shafi ilimi na ainihin wato kimiyya. Kawai ya zamo rayuwa ce wacce take madiya kawai. Kawai ana tunanin abin da mun ajiye Ƙur'ani da sunna a gefe, yanzu mun sanya tunanin ainihin wato mutanen yammaci shine a gaba. Sa'annan tunanin ƙere-ƙere ya zamo ya ɗauke hankalinmu daga abin da ainihin manzon Allah ya zo da shi na Alƙur'ani da kuma sunnoninsa. Yake cewa ba'da an kanat al-ummatu bil amsi al-qarib manaratan tahtadi al-hayara wat-ta'ihin. Na'am. Malam yake cewa yanzu mun zamo kawai al'umma ce wacce take ainihin wato lura ko take yawo ko tunaninta yake kai kawo akan abin da ya shafi tunanin ɗan adam da kuma abin da ya shafi kimiyya kawai. Bayan ajiya kaɗan al'ummar nan, al'ummar Annabi Muhammad, ta kasance manaratan, wani irin haske ne wadda tahdil hayara wa ta'ihin, wadda take shiryar da wa'inda suke batattu da wadda suke cikin ɗemuwa. Haka halinmu da ya kasance a farko, amma yanzu mun bar wannan, mun zama wani abu na daban. Yake cewa tana shiryar da ainihin batattu a da can, mimman ahraqahum lafhatul hajira alqatila. Yake cewa wa arhaqahum tulal mashi fi tayhi wa dhalam, wadda da can suna shiryar da al'umma wadda ahraqahum lafhul hajira, wadda zafin ainihin wato hajira yake ainihin wato ƙone su.
Ma'anar alhajira shine shiddatul harri ba'da zawal, allafu alharru. Dan haka da can muna shirya da batattu wadda ainihin wato ƙunan zafin rana ke damunsu. Ma'ana a nan wal'alla malam yana nufin irin halin da yammaci da suka tsinci kansu da wadda ba musulmi ba suka tsinci kansu ƙarƙashin ainihin kanisa, yadda ainihin wato ake ƙona su ta ɓangaren rayuwa daban-daban. Idan kai noma, sai ka kawo ma ainihin majami'a kasanta. Idan kana da wani kuɗi, akwai percentage da ainihin majami'a za a ba su a wancan lokacin, kafin lokacin da ainihin wato musulunci ya zo ya karɓi tuta, aka sa aka kafa daula wadda ainihin wato ake kira daular Uthmaniyya, da ainihin wato a wancan lokacin wadda yake da headquarter a Istanbul. Ya zama cewa aka kafa hadara na musulunci, aka kawar da ainihin wato wannan halin da ainihin wato kanisa ta ainihin wato ɗora mutane a ciki. Hakanan muna shiryar da batattu a da can wadda ainihin wato suke kai kawo a cikin tafiya wadda yake na tsawon bata da duhun jahilci. Amma yanzu fa al'amari ya canza. Mala yake cewa bal wa asbahatil ummatu al'ana tata'arjahu, yake cewa fi sayriha, yake cewa wala ta'rifu tariqaha. Yanzu ya zama cewa al'umma a yau, al'ummar Annabi Muhammad wadda kuka ji sifofinsu Alƙur'ani, suna ainihin faɗi taci shi ne cikin ainihin wato tafiyansu, wadda ta zamo al'umma wadda bata san hanyarta ba, alladhi yajibu alaiha an taslukahu, wadda ya zamo mata wajibi ta ainihin wato ɗora akai ko ta bi, wa an tasira fihi ba'da an kanat al-ummatu bil amsi al-qarib ad-dalila al-hadiqa. Bayan a ainihin jiya kaɗan, wato a lokaci da ya ɗan gabata, ba lokaci mai tsawo ba, bi ma'ana ta kasance al'umma ce wacce take ita ce dalil mai nuna ma mutane yadda za su bi, alhadi wadda yake mai kaifin ainihin wato basira, ko wadda yake ainihin ɗora akan turba mai kyau, al'arif fi duru wal mushtabikati was sahara, wadda suke masana hanya, wadda suke ainihin cakuɗaɗɗun hanya ko hanya da suke wani ya shiga wani, irin hanyar sahara wanda ba kowa ke iya fahimta ba. Al'umma da can tana da ƙwarewa akan wannan fahimta, tana ɗora wani ta kai, amma yanzu ko ta zama ita ce a cikin wannan batan. Wannan shine halin mu a yau. Al-muhlika allati la yahtadi lisayri fiha illa al-adilla al-mujarrabu. A irin hanya wadda yake mai rikitarwa, mai tsananin duhu, wadda ba kowa ke iya tafiya a kai ba, sai wadda yake masanin hanya, wadda yake ya san ainihin wato hanya yau da gobe, ya ainihin fahimci ainihin wato hanya. Amma yanzu halin mu bi ma'ana ya kasance. Malam yake cewa madha hadatha lil umma, wai abin tambaya, wai me ya shafi al'umma ne yau, al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Innama waqa'a lil ummati, innama waqa'a, yake cewa wifqa sunanin rabbaniyya lillahi fi kaunihi la tatabaddal wala tataghayyar. Yake cewa abin da ya samu wannan al'umma ya faru ne wadda dama can haka ainihin wato tsarin Allah yake. Yake cewa dangane da abin da ya shafi ainihin wato al'umma ko zamantakewa, wadda tsarin Allah ne wadda la tatabaddal, wadda ba ta canzawa, wala tataghayyar, baya sauyawa, mahmad da'a ahadun li nafsihi min al-muqawwimatil muhaba. Yake cewa duk yadda mutum ya kai ga ainihin wato wani ziga kansa cewa yana da fahimta kaza, yana iya ainihin wato dawo da abu kaza, yana iya kawo sauyi, duk yadda ka kai ba za ka iya canza tsarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora ainihin wato halitta a kai ba. Malam yake cewa wa qala Allah jalla wa ala, Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma'ana wannan shine tsarin Allah. Allah baya canza mutane daga kan halin da suke ciki na ni'ima, ainihin sai in su suka canza. Haka nan wasu maluma suka ce Allah baya canza ma mutane halin da suke ciki na ainihin tsanani da kunci sai in su suka canza, suka koma zuwa ga Allah. Duka wa'annan ma'anoni ne ainihin wato wanda malaman tafsiri sun yi ishara zuwa gare shi. Don haka dai wannan shine sunnan Allah.
In kuka canza, to da ikon Allah, Allah zai canza muku. Ma'ana, idan muka dawo kan Alƙur'ani da sunnan ma'aiki, to Allah zai fitar da mu daga cikin wannan hali na kunci da ɗemuwa da ainihin wato muke ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon komawa zuwa ga littafinmu na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam yake cewa lan atila fi tashkhis alwaqi, yake cewa ba zan tsawaita ba wurin siffanta muku halin da al'umma ke ciki, almarir, wanda yake mai ɗaci ko na baƙin ciki. Yake cewa fa kulluna ya'rifuhu, kowa daga cikin mu ya san halin da ake ciki yanzu. Walakin nani aqul, malam yake cewa sai dai zan ce, ma'ana dai halin da muka tsinci kanmu a ciki ya kai ga dukkan wani mutum mai iya karanta jarida da wadda baya iya karanta jarida, mai jin rediyo da wadda baya ji, mai gani a talabijin da wadda baya ji, mai ilimi da mara ilimi, ya san cewa halin da al'umma suke ciki hali ne na kaskanci wadda ba sai an tsawaita magana ma a kai ba. Yake cewa sai dai kawai abin da zai ce, inna hadha alwaqa al'alim, sai dai wannan hali da muke ciki wanda yake mai raɗaɗi, wanda yake mai ciwo, abin takaici, yastanfiru jami'al himam al-ghayura, yana zaburar da ainihin wato dukkanin himma, himma wanda yake na mutum mai kishi. Wa yastawjibu an yas'ala kullu wahidin minna nafsahu hadha su'al, kuma halin da muke ciki ya wajabta ma kowa ya tambayi kansa wannan tambaya. Yake cewa su'alun mukhjal, tambaya ne wanda yake abun kunya, amma dai halin da muke ciki yanzu ya wajabta ma kowa ya tambayi kansa ainihin wannan tambaya. Me wannan tambayar? Shine madha qaddamtu li dinillah, me na gabatar wa addinin Allah? Ga mutuwa muna gani yadda yau a ɗauki wannan, gobe a ɗauki wancan, jibi a ɗauki wancan. Da ƙila kafin a ɗauki abokinka na kusa ko maƙocinka ko wani daga cikin zuri'anku, ƙila sai ainihin aka ɗauki ɗaya, sai wani lokaci mai tsawo ya sake zagayowa. Amma yau za ka ga maƙocinka ya tafi, gobe ƙila danginka ko ɗanka ko wani abokin harkanka, kowa tafiya yake. To don haka wannan hali ya wajabta ma kowa ya tambayi kansa cewa ma za qaddamtu li dinillah, me na gabatarwa addinin Allah? Kada ya zamo tambaya kawai in tambaye kaina, a'a, ya zamo tambaya ne wanda zai fito daga zuciya, daga zuciya wanda kuma ya kwankwashi zuciyan kafin harshe ya furta. Ma'ana, ka ji ƙunan halin da ake ciki yanzu, ka shiga kunci da damuwa na dole ka tambaye kanka, wannan ya zamo ya yi kai kawo a zuciyanka kafin harshenka ya tambayi kanka me ka gabatar wa addinin Allah. Kada ya zamo kawai harshe ne ya faɗa, amma zuciya bai ɗauki izina daga cikin halin da al'umma ke ciki ba. Malam yake cewa su'alun yajibu Allah na milla tarhahu wa Allah nas'ama takrarahu. Yake cewa tambaya ne wanda ya zama dole kada mu ainihin wato gajiya wurin jefa wannan tambayar, kada mu ƙosa wurin maimaita wannan tambayar, kullum ya zamo muna maimaita wannan tambayar. Yake cewa linuhyiya fil qulubi qadiyat al amal, domin murayar a cikin zukata abin da ya shafi ainihin wato al'amari na yin aiki a aikace. Ba kawai mutum ya faɗa amma kuma bai zamo al'amarin a ƙasa ya zamo cewa ya aikata aiki a ƙasa wurin gabatar ma addinin Allah ainihin nashi gudunmawan ba. Yake cewa qadiyyat al'amali li hadha ad-din, wanda za mu rayar a cikin zukata ainihin aiki a aikace ga wannan ainihin wato addini. Yake cewa fi waqtin, yake cewa taharraka fihi ahlul fikr, ahlul kufr, a daidai lokacin da ma'abota kafirci suke ainihin wato motsawa, wa ahlul batin bi kulli rujula, wa'inda suke yan barna, maɓarnatan mutane suke ainihin motsawa da dukkanin wani irin jaranta wurin yaɗa barnansu, wurin yaɗa kafircinsu da dukkanin wani bugun ƙirji. Yake cewa wa quwwatin li batilihim, da dukkanin ƙarfi na ainihin wato barnansu, wa kufrihim, da kuma kafircinsu. Zaka ga kafirai Wallahi suna bugun ƙirji wurin yaɗa kafircinsu. Masu ɓarna suna bugun ƙirji da dukkanin ƙarfi gaba gaɗi wurin yaɗa ɓarnansu. Amma za ka samu mai addini yana jin kunyan bayyana shi mai addini ne da yaɗa addinin. Mai addinin yana wataran ma musulmi a wani lokaci yana kunyan ya ce shi musulmi ne. Ka duba halin da muke ciki a ƙasar nan. Ko da yake wannan karan a iya cewa ya ƙoni kowa, an ɗan yi ƙoƙari kaɗan wurin faɗa a baki, amma kuma muna jira mu gani a aikace. Misali, halin da misali wannan jiha ta ta Filato take ciki, irin cin mutunci da aka yi wa musulmi sau da yawa ya faru a sassan ƙasar nan daban-daban, a cutar da musulmi da musulunci. Amma wallahi da yawa musulmai da ya kamata su zamo masu faɗa a ji a saurare su ba sa iya bayani, ba sa iya magana, ba a iya ɗaukar mataki. Ƙila wannan na kwanan nan kafafen watsa labarai sun rawaito muryar al'ummar musulmi ɓangarori daban-daban. To amma kar ya tsaya kawai a faɗin baki, a tilasta ma kafan da ya kamata su ainihin wato zartar da abin da ya kamata na doka ne a aiwatar, saboda hakan ya zamo darasi ma wani gaba. Don haka za ka ga kafirai suna yaɗa kafircinsu. Na ga wani a social media, wani abin nan, wani peji da aka sa wai Plateau politics haka ko politicians, suka ɗauko wani hoton wani coci da aka rusa ko wani gini da aka rusa, wai sai suka ce wai gwamnan Maiduguri ne, babu wani dalili ba komai ya dinga rusa coci daban-daban daban-daban daban-daban. Sa'annan su arnan suka fito suna ta comment na nuna rashin jin daɗi da zage-zage na musulunci da musulmai, wanda bai takaita akan shi gwamnan Maiduguri ba kawai. Sai na comment nake cewa mutanen Plateau, ku mayar da hankali, ku yi taka tsantsan. Duniya ta muku shaida cewa kun ci zarafin musulmi a jihar ku daban. Me kuke so? So kuke ku faɗaɗa ayyukanku na musguna mu musulmi zuwa shauran jihohi? Ka zo ka ga comment da raddi da suke mun, amma babu wani daga ciki wani abun nan, wasu al'umma na musulmi masu yawa wanda zai iya fitowa ya nuna rashin jin daɗin shi. Kafin ka ga comment ɗin musulmi guda ɗaya, sai ka ga nasu da yawa, sai ka ga nasu da yawa. Don haka ma'ana za ka ga mai ɓarna yana iya yaɗa ɓarnansa, mai kafirci yana iya yaɗa kafircinsa da bugun ƙirji. Amma mu fa, abin takaici, mu ne wanda muke kan gaskiya, gaskiya ke hannunmu, amma kana jin kunya ka bayyana gaskiya, kana jin kunya ka yaɗa gaskiya. Wani yana jin ainihin wato shakka da tunanin me zai biyo baya. In dai gaskiya ne, ai fata insha Allah ba abin da zai biyo baya sai alkhairi, matukan gaskiya ce. Malam ya ci gaba da cewa, na'am, yake cewa laqad inta'asha ahlul batil wa taharraku fil waqti alladhi taqa'asa fihi ahlul haqqi wa takasalu. Yake cewa haƙiƙa masu barna sun motsa ainihin wato a daidai lokacin da masu gaskiya su kuma suka ainihin koma suka noke, suka yi kasala akan yada gaskiya. Wannan shine waƙi'inmu. Masu barna sun zage dantse, sun ainihin zari takobi wurin watsa barnansu, amma ma'abota gaskiya su kuma sun yi rauni, sun koma sun noke. Malam yake cewa wa wallahi, ya rantse da Allah, man ta'asha ahlul batil ko man ta'asha al-batil wa ahluhu illa yawma an takhalla anil haqqi ahlu. Yake cewa wallahi ka sani, wato barna da maɓarnata ba za su taɓa ainihin wato zabura su yaɗa ɓarnansu ba, sai dai a daidai lokacin da waɗanda suke masu gaskiya su kuma suka yi rauni, suka ainihin wato noke, suka janye daga ainihin wato bayyana gaskiyarsu. Da haka duk lokacin da ainihin wato gaskiya ya zama ana ƙoƙarin yaɗa shi, to abin da zai shi ne wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. Dole barna zai gushe, Amma lokacin da ka ga ɓarna yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa, to wallahi babu makawa masu gaskiya da gaskiya sun noke. Don haka dole ne ya zama cewa mu zage dantse wurin abin da ke hannunmu na gaskiya mu tallata, mu fito da shi. Sa'annan kowa da kowa shi ma ya taimaka ma yaɗa gaskiyan nan da kuma mai rusa wannan ɓarnar. Kowa da kowa, ba aiki ba ne na mutum ɗaya, ba aiki ba ne na malamai, ba aiki ba ne na limamai akan mimbari, ba aiki ba ne kawai na masu dukiya, ba aiki ba ne kawai na masu tunani, aiki ne na dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Kowa ya kawo nashi gudunmawa. Idan aka ce masu dukiya su ne kawai za su ba da dukiyoyinsu, maluma su ja su noke, mai kaifin basira ya ja ya noke, mai dukiya bai zai taɓa iya isar da ainihin wato wannan gaskiya ya shiga duk yadda zai je ba. Haka nan idan aka ce maluma su ne za su faɗa, masu dukiya su ja baya, masu kaifin tunani su ja baya, karantarwar kawai ba zai iya wadatarwa ba. A akwai lokacin da karantarwar yana buƙatar gudunmawa na kuɗi, akwai lokacin da karantarwar yana buƙatar shawarwari na mutanen da suka yi mu'amala da gwagwarmaya yau da gobe, suke da fasaha. Don haka dole kowa sai ya kawo gudunmawansa, dole kowa sai ya kawo gudunmawansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Malam ya sake maimaitawa, ma za qaddamta li dinillah, me ka gabatar wa addinin Allah? Yace su'alu, wannan wani irin tambaya ne, yajibu Allah na milla tikrarahu, ya wajaba dole kada mu gaza, kada mu kosa wurin yawan maimaita wannan tambayar. Yake cewa litajyisha taqati alha'ila, yake cewa domin me kunna wani irin kuzari wanda yake mai ƙarfi fil umma, a cikin al'umma, lita'amala lidinillah, domin ta yi aiki wa addinin Allah jalla wa ala. Yake cewa lil qada'i ala hadhihi salbiyya al qatila al mudammira allati takhayyama al'ana ala sama'i al umma, domin gusar da wannan ainihin wato gurɓataccen yanayi da muke ciki, wanda yake rusa, yake ruguza ainihin wato al'umma, wanda ya zamo rumfa da lema a saman ainihin al'ummar musulmi. Yake cewa litahriki dima'il musulmi, wadda ga sunan sun yi mana rumfa domin zubar da jinin musulmi. Yake cewa allati tanbidu bil wala wal bara, wadda jinin musulunci ko jinin musulmi wadda ya ginu akan alwala da kuma albara, nuna ƙauna da soyayya da haɗuwa, haɗa kalma wuri guda ainihin tsakanin ma'abuta imani da masu son Allah da kuma bin dokokin Allah, da nuna gaba da ƙiyayya ga waɗanda suke ainihin masu nuna ƙiyayya ga al'ummar musulmi da kuma ainihin shari'an Allah. Domin ya kamata ya zamo al'ummar musulmi suna da wannan aƙida ta alwala wal bara, kaso ɗan uwa mai imani, kaso ɗan uwa wanda yake ƙoƙarin aiwatar da umarnin Allah, wanda yake tsayuwa akan sunnar Manzon Allah. Sa'annan kuma ka nuna ƙiyayyanka ga mutumin da ya ƙi ainihin wato wannan addini na Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma nuna ƙiyayya ga ainihin musulmi, ba dan kana ƙin shi a zatinsa ba, domin ayyukansa. Malam yake cewa wal ghayratu li dinillah, mu yada wannan, mu maimaita tambayar domin me nuna kishi ga addinin Allah, fi hadha al jism ad-dakhm, a cikin wannan jiki wanda yake mai girma, wato wannan al'umma yake nufi na musulmai, alladhi tatakawwanu mimma yazidu ala miliyar min al-muslimin wal muslimat, wadda ainihin wato ya ɗoro akan ainihin wato biliyan al'ummar musulmi, cikin ainihin wato musulmi maza da mata, wadda muke masu tarin yawa. Dole mu yi ƙoƙari mu kunna wannan wuta, wannan kuzari na kishin addinin musulunci da zaburar da addinin musulunci da tunatar da juna cewa mai muka gabatar wa addinin Allah. Malam yake cewa wa huna, a daidai nan ko daidai wannan gaban, qad yas'alu kathirun min al-muslimin bi sifatin amma, yake cewa zaka iya samu da yawa, ila da yawa daga cikin musulmai ainihin wato su zamo suna iya tambaya, wa kathirun min shabab, Wato musulmai a gama garin musulmai gaba ɗaya da kuma a keɓe bi sifatin khassa matasa. Wa yaqulu, yana cewa uridu an uqaddima shay'an li dinillah. Kaji mutum yana cewa ina so in gabatar da wani abu wa addinin Allah. Wa uridu an abdula shay'an li dinillah, ina so in ainihin wato gabatar da wani abu ma addinin Allah. Zaka ji za a iya samu musamman ainihin wato matasa, a lokacin da aka zaburar da su, zaka ji suna tunani, to ni ma ya kamata in ainihin ba da nawa gudunmawar ma addinin Allah. Malam yake cewa walakin ma huwa dauri, sai dai a lokacin da ya ji haka, ya zabu, aka zaburar da shi, yake iya wannan tambayan. To amma walakin ma huwa dauri, ya kamata kuma har ila yau ya sake tunani shi wani irin gudunmawa ne ya dace da shi wanda ya kamata ya bayar, domin ba kowa ba ne zai iya ba da ainihin wato kowane irin gudunmawa, kowa da irin gudunmawar da zai bayar. Idan ka zamo misali ba ka da ainihin wato ilimi na addini, kuma kana so ka ba da gudunmawa na karantarwa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kana so ka ainihin ba da gudunmawa na abin da ya shafi kuɗi, kuma babu kuɗin, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka kowa sai ya tambaye kansa wani ɓangare ne ya dace da shi. Don haka a lokacin da ka ji cewa kana so ka ba da gudunmawanka ma addini, to ka dubi yanayinka da halinka da kuma irin commitments ɗinka, ka ga wani irin gudunmawa ne ya dace da kai. Su'alu wa in kana, yake cewa yumathilu fil haqiqa zahira, yake cewa sahiha ko sahiha, illa annahu yanummu anil khalal. Yake cewa tare da cewa fil haqiqa wannan tambaya din abu ne wanda yake mai kyau a zahirinsa, kuma abu ne wanda yake na'am, tambaya ne wanda yake ya kamata a yi. Yake cewa illa annahu yanummu anil khalali fi fahmi haqiqati al-intima li hadha ad-din. Yake cewa ila al-hadd alladhi asbaha fihi al-muslim la ya'rifu ma alladhi yajibu alayhi an yuqaddimahu li dinillahi jalla wa ala. Yake cewa sai dai duk da haka akwai wani irin tawaya kuma a ciki wadda zaka samu da yawa daga cikin mutane. Yake cewa da yawa daga cikin mutane zaka ga mutum ne yana nasabtuwa zuwa ga ainihin wato addini, amma kuma zaka samu da yawa daga cikin mutane kowa wannan bai san me ya kamata ya gabatar, wancan ma bai san me ya kamata ya gabatar ba. Tambaya ne mai kyau, to amma kuma za ka samu ya yi tambaya mai kyau, amma duk da haka kuma yana buƙatar a nusar da shi, a shiryar da shi zuwa ga abin da ya fi dacewa ainihin wato da halinsa da kuma yanayinsa. Malam yake cewa inna qadiyyata al-amal li dinillah ma taharrakat fi qalbihi, yake cewa illa fi lahzati hamasin. Yake cewa bayanin cewa ya gabatar ma addinin Allah wani abu, wannan ainihin wato tunanin bai zo masa ba a zuciyarsa sai a lokacin da ƙila hamasa ta kwashe shi, aka zaburar da shi. Yake cewa ibaratan ajjajaha fi qalbihi alimun mukhlis, ƙila wani abu ne wadda wani malami wadda yake mai tsantsance ainihin wato nasiha zuwa ga masu sauraro ya ainihin wato jefa wannan a cikin zuciyarsa, au da'iya sadiqun, ko wani mai da'awa wanda yake mai gaskiya. Faqama ba'da hadhihi al-lahza al-hamasiyya, sai ya tashi bayan wannan lokacin ainihin wato na hamasa muta'ajjija, wato hamasa wa wani irin abu a zuciya wanda yake ainihin wato kai kawo a zuciyarsa. Yake cewa li yas'ala an daurihi, ya zamo a wannan lokacin ne ya ji kawai yana tambayan kansa alladhi yajibu alaihi, wanda ya wajaba a kansa, an yubaddilahu, ya gabatar, wa yuqaddimahu, ya ainihin wato mika shi li dinillahi jalla wa ala. Yake cewa amma law kana qadiyat al-amal, amma inda a ce da gaske ne don ya gabatar din ne, ba dan an zaburar da shi ba ne kawai, idan lokacin ya ƙare ya zama wannan abun ya fita a zuciyarsa. Yake cewa inda a ce da gaske ne kowa yana jin wannan a koda yaushe. Yake cewa tashghilu Yana ainihin wato ratsa kwakwalwansa, yana ainihin wato damunsa a tunaninsa. Wa tamla'u qalbahu, hakan yana cika zuciyansa a koda yaushe. Wa tuharriku wajdanahu, tana ainihin wato motsa tunaninsa, wa fikrahu, da ainihin wato tunaninsa shi ma. Yake cewa fiha fil laili wan nahar, a kowane lokaci ɓangaren dare da rana. Wannan yana ainihin wato tuna wannan a zuciyarsa. Fil naumi, ka kwanta bacci kana tuna me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah. Wal yaqzati, a lokacin da kake farke kana tuna cewa me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah. Wa fi sirri, a ainihin tunaninka na zuci kana ainihin wato a maganarka a zahiri nan ma kana bayyana me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah. Ma'ana malam yana so ya ce kada ya zamo kawai a lokacin da ka ji wa'azi ne kake tuna me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah. Lokacin da tasirin wannan wa'azin ya ƙare, to shikenan tunanin me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah shi ma ya ƙare. A'a, ya zamo wannan a cikin rayuwanka a koda yaushe. Za ka kwanta, ka kwanta za ka yi bacci ne ka tuno da haka, ka farka ne ka tuno, a wurin aikinka ka tuna me ya kamata ka gabatar wa addinin Allah. Malam yake cewa law kanat qadiyata al-amal, da ta zamo abu ne na aiki da gaske da dinin wa addinin Allah, kadhalika fi, yake cewa fi qalbi kulli muslim, ya zamo hakan a zuciyar kowane musulmi. Ma sa'ala, yake cewa ma sa'ala abadan hada su'al li'annahu sayuhaddidu dawrahu bihasbi az-zaman alladhi ya'ishu fihi. Ya zamo wannan shine ko da yaushe a zukatanka, to da ikon Allah wannan zai sa a duk lokacin da ainihin wato irin wannan tambayar ya zo, za ka iya iyakance ainihin naka gudunmawan da ya kamata ka bayar bi hasbi zaman, a daidai ainihin wato irin gwargwadon irin lokacinka da kake rayuwa a ciki, allazi ta ishi wanda kake rayuwa a ciki, wa bi hasbil makan, da kuma irin wurin da kake rayuwa. Ka duba me bukatun musulunci a wurin da kake rayuwa, lokacin da kake rayuwa, me bukatun musulunci a wannan lokacin shi ma. Alladhi yataharraku fi, yake cewa walakin bi kulli asafin wa bi kulli mara, yake cewa sai dai abin takaici da dukkanin takaici da dukkanin bakin ciki, asbahat qadiyat al-amal li dinillah qadiyatin hamishiyya, sai ya zama tunanin me zai gabatar da mutum, a tunanin me mutum ya kamata ya gabatar wa addinin Allah, sai ya zama wani qadiyya ce hamishiyya wadda ake ajiye shi a can ƙasa, ba shi ba ne ainihin primary assignment ɗin mutane. An mayar da shi wani abu ne wadda ƙila sai ka gama gararinka gaba ɗaya da buƙatunka na duniya gaba ɗaya tukunna za ka mayar da shi shine na ƙarshe, ƙila ka kawo shi cewa me za ka gabatar wa addinin Allah. Malam yake cewa abin da dukkanin takaici da baƙin ciki, wannan asbahat qadiyatul amali li dinillah qadiyatan hamishiyatan thanawiyya, yake cewa fi hissi kathirin muslimin min al-muslimin, a ainihin wato jin dukkanin musulmi ya zama shine abu na ƙasa, ba shine ainihin al'amari wanda yake mafi muhimmanci ba. Bal wa asbaha la wujuda laha fi hissi qita'in arid akhar mimman ya'kuluna min butunihim. Kai malam yake cewa hasali ma wannan ma ya wayi gari ya zamo ma kwata-kwata ba ma ka samun wannan tunanin a ainihin wato da yawa daga cikin mutane, musamman ma mutanen da malam yake cewa mimman ya'kuluna min butunihim, wadda suke ci su cika ainihin cikinsu, wadda suke ci su cika cikinsu, wa yanamuna mil'a a'yunihim, suke bacci sai sun kosar da idanunsu. Mutumin da in ya kwanta kila ƙarfe 9, to da ikon Allah mai ƙoƙari sai sallar asubahi, babu azkar, babu ainihin kila qiyamul layl, ba wani karanta ainihin littafin Allah, babu muzakara na ilimi, babu istighfari kila musamman a lokacin kusa da asubahi yadda muminai ke yi, duka babu wannan. Kila in ya kwanta bacci sai ya kosar da idonsa. A lokacin wuni ba kuma wani hidima ya yi ma addini ba, bare a ce kila ya kwanta ne don ya samu ƙarfi da nishaɗi in ya wayi gari ya sake gabatar da wani aiki. A'a, malam yake cewa wa yadhakuna mil'a afwahihim, idan suka tashi dariya za su yi dariyar ne su kosar da bakunansu.
Shi da wani damuwa, shi ba shi da wani tunani. In wani abin dariya ya taso, zai yi dariyar ne da shewa ya kosar da ainihin abin nan ɗinsa. Bal wa yanzuruna ila waqi'il umma, yake cewa fa yuhayyizul wahid kayfiya abin nan katifaihi wa yamdi. Zai yi dubi zuwa ga halin da al'ummar musulmi suke ciki, idan ya gani kawai sai ya girgiza kafaɗansa, kawai ya cika wa rigarsa iska. Wa ka'anna al'amra la ya'ni, wa ka'anna al'amr la ya'ni, kamar ka ce shi abun ma bai dame shi ba kwata-kwata, ba ma shi a ciki. Idan aka ce an kashe musulmi, shi kamar wannan ya bai biyo ta ainihin wato ɓangarensa ba, wannan al'amari ne wanda bai shafe shi ba. Idan aka ce al'ummar musulmi suna cikin jahilci, shi wannan yana ji kawai wannan ba wani al'amari ba ne shi da ya dame shi. Aka ce al'ummar musulmi suna cikin yunwa, wannan ba abu ba ne da ya dame shi. Al'ummar musulmi suna buƙatar karantarwa da tarbiyyantarwa da gyara hali, shi wannan ba damuwansa ba ne. Zai kaɗa kafaɗansa ya cika wa rigarsa iska kawai ya tafi. Al'amarin musulunci da musulmai in ba a karan kansa ba ne, to shi wannan bai dame shi ba. Shi shine musulmi gaba ɗaya, shi shine al'umma a karan kansa gaba ɗaya, babu wani abin da yake damunsa. Malam yake cewa ka annahu ma khuliqa illa liya'kula. Idan ka duba rayuwarsa zaka ga kaman ba a halicce shi ba sai dan ya ci abinci, wa yashraba, ya sha, wa illa, yake cewa liyahsila shahadat al-ilmiya. Wani tunaninsa shi kuma kaman an halicce shi, ba a halicce shi ba don wani abu sai dan kawai ya samu kwali na ainihin wato wani ilimi, wani zango na ilimi. Yana so ya zamo yana da secondary certificate, shine damuwarsa kawai. Wani yana so ya samu abin nan digiri, kwalin digiri shine damuwarsa. Shi ya samu kawai bukatarsa ta biya. Wani ya samu masters, wani ya samu ya zama Dakta, wani ya zama professor. Amma a cikin kwalinsa na certificate ɗin nan, kwalinsa na digiri, kwalinsa na masters, kwalinsa na abin nan doctora da kasancewarsa professor, me ya yi amfani da wannan kwalin wurin ainihin gabatarwa addinin musulunci da shi? Shi wannan babu. Shi burin sai samu wannan kwalin kawai, ko ya kai wannan matakin na karatu kawai, shi shine damuwansa. Ba ya kai wannan matakin, kila in ya kai wannan matakin ya samu wani aiki da zai taimaka ma addininsa ba, a'a. Ko kuma ya samu ya kai wannan mataki na ilimin, ya samu ilimin, gamsasshen ilimi wanda zai ainihin wato yada addinin Allah ba, a'a. Kila ya zama lauya, ya ba wa musulunci kariya a lokacin da za a ci wa musulunci mutunci, shi wannan ba damuwansa ba ne. Ya zamo likita, ba don ya taimaka wa al'ummar musulmi yadda ake kashe su a filin yaƙi, a ɗebe su a kai asibitoci, arna ne a asibitin, sa'an nan su ƙarasa su ba, shi wannan ba damuwansa ba ne. Shi dai ya zama Dakta kawai, likita, ko ta zama nas, ba dan ya zama cewa tana da kishi yau matan musulmi a daina kai su wurin maza suna ainihin wato duba su ba a lokacin da kila za su aihu ko wani abin da cutar da ya shafi ya mace kawai. Ita tana so ta zamo likita ko ta zama mumarriba, nas, ba don wannan ba ne ita damuwanta kwata-kwata. Ita dai yau a ce ita likita ce ko ita ungozoma ce, ila ta samu kuɗi ko ta hau mota kawai ƙarƙashin wannan, shine damuwanta. Amma dan ta gabatar wa musulunci da wannan ilimin da ta samu da musulmai, ita wannan baya dictionary rayuwarta. Wallahi da yawa haka muke rayuwa. Na'am, malam yake cewa ana la a'taridu an yahmila al-muslim fi qalbihi humuman kathira. Yake cewa a'a, shi baya fito na fito. Malam yake cewa bana fito na fito da cewa musulmi ya zama yana da wasu bukatu masu ɗumbin yawa a zuciyarsa. Kana so ka zama kaza, kana so ka zama kaza, kana so ka cimma burin ka kaza. Malam ya ce a'a. An yahmila hammal wazifa, ya zama cewa yana so ya samu wani nau'i na aiki. Malam yake cewa shi baya yi fito na fito da mutum dan yana so ya samu wannan. Wa hammal zauja, wani aure yake so ya yi a rayuwarsa. Malam yake cewa bana ainihin wato kora wannan. Wa hammal aulad, wani ƴaƴa yake so ya samu. Malam yake cewa bana kora wannan bukatu. Wa hammal sayara, wani mota yake so ya samu. Malam yake cewa bana kore maka wannan dan kana so ka samu mota. Wa hammal imara, kana so ka samu bene ne. Malam yake cewa duk bana Ainihin maka fito na fito ko bana abin nan. Muhammad dola, wani yana so ya samu kawai daloli ne a hannunsa. Muhammad dinar, Muhammad duniya, wani duniya yake so ya samu ko dinari. Duka dai ma da yake cewa bana fito na fito, bana maka kiyayya ko bakin ciki ka samu wannan, bana ainihin ganin cewa abu ne mai muni dan kana so ka samu wannan a rayuwanka. Amma tare da wa'annan bukatun da suke ranka, ma da yake cewa lakin ma huwa alhammul awwal, amma menene abu da ya kamata ya zama shine mafi muhimmanci a rayuwa? Fi khariqatil humum, a cikin ainihin wato a abin nan taswiran abin da suke damun ka a zuci, wanne ne ya fi kamata ya zama cewa shine gaba? Wanne ne ya fi kamata? Hal huwa hammuddin, shin damuwan addini shine gaba a zuciyanka, am hammud duniya ko na duniya? La budda min musaraha lin nafs, dole ne ka bayyana wa zuciyarka wanne ne farko, wanne ne ya fi kamata, wanne ne ainihin wato ka fi ba muhimmanci. Mana yake cewa naqul anil hammil awwal, yake cewa fi khariqati humumika naqib anil hammil awwal, ka ainihin zaɓa daga cikin abin da ya fi kamata ya zamo shine tunaninka na farko, shine damuwanka na farko, fi khariqati humumik, cikin abin da ya shafi map din ainihin wato damuwanka, allati tahmiluha, wanda kake ɗauke da shi a zuciyanka, ko fi hadhihi duniya, a wannan duniya, wanne ne damuwanka na farko? Fa anta ma khuliqta illa li dinillah, ka sani cewa kai ɗin nan ba a halicce ka dan wani abu ba face sai dan addinin Allah. Wa illa li ibadatillah, an halicce ka ne dan ka bauta ma Allah. Wa illa li ta'atillah, dan kai wa Allah da'a. Qala jalla fi ula, Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ainihin wato ya ɗaukaka cikin ainihin wato halittunsa yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutum ba sai dan su ainihin bauta mu. Idan wannan shine dalilin zuwan ka duniya, ta yaya kuma zai zamo shine abu na ƙarshe a cikin tunaninka da rayuwanka? In dai ka yadda an halice ka ne don ibada, don bauta, don yi ma Allah ɗa'a, to ya aka yi kuma abin da ya zama shine aka halice ka don shi ya zama kuma shine na ƙarshe a cikin rayuwanka? Duniya ita ce buƙatar ka tara, ka zama wani mai matsayi shine damuwanka, ka samu wani kwali na ilimi shine damuwanka, ba damuwan da aka halice ka don shi ba. Misali, a ce kai ne a matsayinka na ambasado na Najeriya a Saudiya ko a wani ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, wannan shine abin da Najeriya ta tura ka, ka zamo kai ne jakadanta a wannan ƙasar. Da ka je sai ya zama cewa a cikin sati sau 6 kake zuwa kasuwancinka, sau ɗaya kawai, wuni ɗaya kake shiga ofis ka dubi fayil. Za ka daidaita kai da Najeriya da ƙasar da ta tura ka ka zamo jakadanta a wannan ƙasar? Ba za ku shirya ba. To wallahi ba za ka taɓa shiryawa da Allah ba idan ya zama yadda Allah ya halice ka ya turo ka ban ƙasa saboda ka bauta mai, ya zama kwata-kwata ainihin wato lamarin addini shine na baya ga dangi a cikin ainihin wato ajandanka. Wallahi ba za ku shirya ba, ba za ka taɓa shiryawa ba. Dole ya zamo cewa zuciyarka kullum yana tuna me ka gabatar wa addinin nan, domin dan shi aka turo ka duniya. Ma'aikaci ne kai a cikin ofis, dole ka bayyana musulunci, don haka aka turo aka halicce ka duniya. Shiganka ofis ɗin riban kafa ne, don haka dole a ga musulunci, ka sanya musulunci a cikin ofis ɗinka. Makaranta kake da shi kake karantarwa, dole ka shigar da wani abu na musulunci a ciki, a ga musulunci a cikin makarantarka. Don haka aka turo ka duniya. Wannan makarantar da ka buɗe, in ba makaranta ba ne dama can na addini tsantsa, in makaranta ne na karantar da sana'a ko karantar da wani ilimi ko wasu aikace-aikace, dole ka sanya musulunci a ciki. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddare ka kana hawa kan mimbarin musulunci, kai wakili ne na manzon Allah, dole ya zama cewa ainihin wato musulunci shine gaba.
Ba ƙila kana so ka yi amfani da mimbarin domin ainihin buƙatar kanka, ka ɗaukaka sunanka a cikin al'umma ba kawai domin ka samu suna. A'a, dole al'amarin addini shine farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka abun hannun dukiya, dole ka sani wannan dukiyan ainihin wato ya zo maka ne ta dalilin turo ka da aka yi duniya domin ka bauta wa Allah. Da haka musulunci ya zamo shine gaba. Ainihin wato akwai jarabawa a cikin dukkanin ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka, na dukiya, na ilimi, na karatu, na certificate, na aiki, duka akwai jarabawa a ciki. Dole ka sanya musulunci a ciki. Na'am. Lokaci ina gani yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Manufa na karanta wannan shine kowa cikin al'umma ya san cewa, ya dawo da tunaninsa kan cewa dole musulunci yana buƙatar gudunmawansa. Dole musulunci yana buƙatar gudunmawansa. Kada tunaninka ya koma kan ɓangaren masu ilimi kawai, su ne za su raya addinin nan. Ko tunaninka ya koma kan masu dukiya kawai, su ne za su raya masu addinin nan. A'a, kai ma da baka zamo malami ba ko baka da abun hannu, kai ma akwai gudunmawar da za ka bayar. Kar tunaninka ya koma kan shugabanni kawai, a ce su Malam Abdullahi, su shugaba Abdulmumin kawai su ne kawai za su ciyar da addini gaba. A'a, kai ma da baka zamo shugaban ba, da baka zamo malam wane ba ko Alhaji wane, kai ma da gudunmawar da za ka bayar. Kowa ya ji wannan a ransa. Wannan shine hikima, mu dawo hankalinmu mu tuna cewa kowa